Bismillahirrahmanirrahim. Safiya babi ta 8. Tun a nan zai iya fara gane ƙwarewar Safiya a girkin Hausawa ne ba girkin Turawa ba, tunda har ta sa daddawa a jollof sai ba shi wani irin aroma da ɗanɗano da bai saba ji ba kuma ya masa daɗi. Ami ta musu wannan horon baki ɗayansu ita da ƙannenta Surayya. Sau da dama Ami in suna gida ba sa makaranta sam ba ta shiga kicin. Su take baro komai na girkin gidansu da hidimar tsaftar gidansu. Tun Safiya na ɗarɗar da angon nata Zayyan Bello Rafin Daɗi har ta gama sakankancewa Zayyan dai baya neman komai daga gare ta sai sabo, shakuwa da soyayya, wato so yake su saba a wannan lokacin. Kwanciyar hankalinta da sakin jikinta da shi ya fi buƙata fiye da gangar jikin nata. Soyayyar da bai nuna mata kafin aurensu ba ita yake nuna mata yanzu gangariya. A halin yanzu baya jin kunya ya zauna daga shi sai short a gabanta. Da ya ta jin kunya kamar ta ce ƙasar ta tsage ta shige ta kuma kasa sakewa. Fitsari da namiji da bai nuna mata a makaranta ba yake zuba mata gangariyar ta yanzu. A tsakar gidansu cikin ɗakin aurensu, misali ya ce ta zo ta cuɗa shi a wanka ko sai sun yi wanka tare, amma sai ta gudu ta ɓuya ko ta ce girki take zai ƙone. Tafi-tafi daga kwana bisa kilishi har suka koma kwana gado ɗaya ba tare da ta gano wani abu makamancin faruwar wannan tsoron nata daga Zayyan ɗinta ba. Gaba ɗaya ta soma sakewa da shi yanzu, ta kuma sakankance ta saki jikinta sosai 100%. Ta yarda da angonta cewa shi daban yake, baya cikin layin irin mazan da Aunty Dije ke lissafin ustazai a waje, devilish a cikin gida. Ita mijinta bawan Allah ne mai son ta da yawan tausayinta, da gudun duk abin da zai wahalar da ita ba zai iya wannan al'amarin da ita ba. Ke dai bar shi da yawan tuɓiya a gabanta ba tare da ya ji komai ba. Cikin sati 2 kacal Zayyan da Safiya suka wani irin ɗinke tamkar sun shekara da aure. Sai ga Safiya ta kan raɓi jikinsa ta kwanta ba tare da ta san lokacin da ta yi hakan ba in hirar falo ta yi daɗi. Shi kuma ya fara amfani da wannan damar ya ce kitso zai yi mata, duk ya bi ya ci kurkuɗe mata sassar kan gashinta. Ya ci kwikwiye shi da kalba. Ga Safiya masha Allah da gashin Katsinawan Dikko suka manne da juna tamkar tub da taya. Sallah kaɗai ke raba su. In zai tafi masallaci shi ma sai ta ji wani iri kamar in ya fitan ba zai dawo ba. In ya fita ɗin kuma zuciyarta na kansa. Allah Allah kawai take ta ji motsin taɓa ƙofarsa ya dawo. Tafi-tafi daga sanda suka samu kansu dumu-dumu cikin sumbatar juna ma su duka biyun ba su ankare ba, saboda filin irin na kowane lafiyayyen ɗan adam da ya soma aiki a jikin kowannensu. Safiya bata farga ba ta fara kamuwa da tarkon angon nata Zayyan sai ranar da kiss mai zafi irin hot kiss ya ratsa a tsakaninsu. Daga shi ya zarce da shafar sassan jikinta ko ta ina, da ƙyar ta iya ƙwatar kanta a ranar. Wata ranar Asabar wani accidental French kiss ya faru tsakaninsu na wucin gadi. Hakan ya faru da su ne ranar bisa dining area. Ta ƙona mishi ɗan yatsa da ruwan zafi garin zuba mishi tea bata sani ba. Nan malamin ki Zayyan ya samu hanyar da ya daɗe yana neman samu bai samu ba. Ya jangaɓe riƙe da hannunsa ya ce sai ta tsotse ɗan yatsan zai daina masa zafi. Zafi yake min sosai kamar fatar ta ɗaye Sofi. Ai kuwa Safiya a rikice ta karkare ta kai ɗan yatsan bakinta ta hau tsotson babban ɗan yatsansa ba tare da ta san tarko ne ya ɗana mata ba. Kitsin da ita ta fara jin sa a jikinta kafin shi tasirinsa ya tafi abruptly ya ratsa har tsakiyar kwakwalwar Safiya da ta Zayyan ɗin kansa. Lokacin da tsotson ya fara aka fara yin tsotso sai jikin kowannensu ya fara ɗauka, suka dubi juna a rikice a gigice, idanuwa sun birkice da sha'awar juna. Duk ta yi arousing ɗinsu, kallon da ya yi mata a lokacin da barauniyar rungumar da ya yi mata bashiri shi ya tayar da dukkan emotions ɗinta na ɗiya mace. Ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi na ƙwatar kai. Shi kuma haɗuwar fatar jikinsu wuri guda ya ƙara birkita shi, nan suka biƙe da sumbatar juna a rigice, a yunwace kuma a susuce. A wannan ranar dai da ƙyar suka ƙwaci kawunansu a hannun juna ba tare da komai ya wakana ba. Matsananciyar kunyar shi da ta biyo bayan hakan ta hana ta sakat har wayewar gari. Daga ranar ta sake jiki aka soma shan zumar soyayya, har Zayyan ya soma aika manyan sakonninsa kaɗan-kaɗan cikin dabara irin tasa. Soyayyarsa mai sanyi wani lokacin zazzafa ta tsaya Safiya a rai, ta riƙe ran Sofi akan mijinta. Soyayyan ta wasannin ma'aurata kawai yake gwada mata zallarta mai tsayawa a ran ɗiya mace irin ta namijin da ya san kan love ya kuma yarda da kansa da matsayinsa a zuciyar matarsa, cewa shi abin so ne ga matarsa da kowace irin mace da ta faɗa komarsa. A wani ɗan tsakankanin Zayyan ya nuna wa Safiya cewa shi mai tsananin son ta ne kuma ya yi haƙuri mai yawa da ba duk maza za su iya kamar sa ba. Tunda ya aure ta yake tattalinta da gujewa tsoronta. Dan duk halin da zai shiga baya wuce limit ɗin da ya san Sofi ba za ta iya ɗauka a lokacin ba. Wannan shi ya fi komai samo masa kanta nan da nan. Ta yarda da shi akan haƙuri da haɗiye sha'awa 100%. Za ta iya bugun ƙirji ta ce shi daban yake. Wato ya bambanta da sauran mazan da Aunty Dije ke ba da misalin rashin haƙurinsu. Zayyan ya kasance namiji mai tsananin wayo da hikimar iya sace zuciyar matarsa.
A hankali ya san yadda ya yi ya sa tsoron nasa ya fara barinta har ta zama addicted da yawan sumbata da yake mata da nau'ikan romancing ɗinta kala-kala da yake yawan aika mata a kowanne suke cikin gidansu. Har a kicin bai barinta, bai raba ta da jikinsa, ta zama addicted to his touches. Koyaushe har jira take da ya sumbace ta ko ya raɓi jikinta ko ya yaya ne. Da haka soyayyarsa ta aure ta bunƙasa ta soma zama flamboyant. Hatta wanke-wanke Safiya na yi Zayyan na ɗauraya, yana aika mata kiss a ƙasan wuyanta yana zuba mata hira. Wannan ba damuwarsa ba ce wai don ya taya ta aikin kicin, as long as Safiya za ta daina tsoronsa da aka saka mata. Da ƙyar yake iya fita yanzu, ko ya fita cikin makaranta baya jimawa. Sallah ma shi yake musu jam'inta. Sai ya ce wai tafi lada, duk don kada ya fita ya yi nisa da Safiyarsa. Hutun sati 3 ofis suka bashi na aure, gashi ba wuya a wurin Allah har ya lamushe su. Cikin kulawa da tattalin Safiya da inganta rayuwar aurensu da soyayya mai wuyar samu. Ranar da Sofi ta yi kwana 21 da tarewa ne, wato ranar da hutunsa ya ƙare, ya ce ta shirya ya kai ta Katsina ta gaida Baba Bello da Mama Fatu. Hausawa suka ce wai komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, kuma sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Sannan suka ce wai komai wayan amarya wata rana irin wannan na zuwa. Ranar mai ɗimbin tarihi a gare su ta kama Asabar ce kuma ta ƙarshen wata, don haka ana sanitation a gari wanda ya sa ba su fita ƙofar gida da wuri ba sai wajen ƙarfe 10 na safe. Safiya ta shirya tsaf cikin wata makubar Egyptian jilbab ɗinta, ta kawo bangles ta zuba hannun hagunta, ta fito tsaf da ita kamar baƙar balarabiyar Saudiya. Tun jiya ya yi musu shatar taxi da za ta kai su har Katsina. Mai taxi ya iso ƙofar gidan ya kira shi ya ce ya iso yana waje. A daren ranar Safiya ta yi wa mama dambun nama mai ɗan yawa da cake da milk donut. Tun asuba ta tashi tana ƙarasa aikinsu. Ko Zayyan bai san aikin me take yi a kicin ba tun duku-duku ba. Da suka yi sallah barcinsa ya koma. Sai da gari ya yi haske ya tashi ya yi wanka a gurguje, ya ɗauki wata dakakkiyar shaddar safara sol gezna, ya fesa turarensa da yake amfani da shi tun na lokacin, wato ultraviolet samfurin Paco Rabanne. Har sun fito za su shiga mota bayan Zayyan ya saka kwanukan da ta shirya abubuwan da za ta kai wa mama a ciki a bayan motar, sai Safiya ta tuna ta yi mantuwa. Ba wani abu ta manta ba, cajar wayar ta ce da kayan kwalliya da ta saya wa autar mama Hatun. Ta yi excusing ɗinsa ta koma cikin gida. Tana koma ɗaki ta sunkuya a ƙasan kujera tana neman caja ɗinta. Da Safiya ta juya baya tana tafiya kamar wanda aka yi wa wahayi a wannan lokacin, sai kawai ya samu kansa da ɗagowa a slow ya kalli bayanta. Tana takawa bayanta yana kaɗawa 160, 170, duk da cikin jilbab take. Ƙirjin nan ya ciko kamar zai fashe don har wata 'yar kyakkyawar ƙiba Sofi ta ƙara a gidansa cikin sati 3 saboda samun kyakkyawar kulawarsa da soyayyar mijin da bai son ta wahala. Duk wani aikin energy zai karɓa ya yi mata. Tafiya take cikin wannan takun nata mai kamar na mage mai yanga. Zayyan ya haɗiye wani wahalallen miyau, ji kake muƙut cikin tasowar sha'awar da bai taɓa ji ba a rayuwarsa. Amma aka yi basar ya mai da kai ga wayar hannunsa ya ce a ransa, "Yarinyar nan kin daɗe kina cin lokacinki a kaina. Ko maza nawa ne irina masu sadaukar da farin ciki da jin daɗin su ga samun kwanciyar hankalin matansu?" Sai kuma wani irin baƙon tunani ya zo masa na idan suka mutu a hanya fa shi ko Safiya, ba tare da ya taɓa tabbatar da sunnar manzo da ta rataya a wuyansu ba shi da ita, kawai saboda gudun zuciyar mata. Tabɗijam. Wannan fa ya tashi daga neman haɗin kanta da kwanciyar hankalinta ya koma kamar shakkarta yake yi kenan. Shin Safiya za ta rabu da shi ne idan ya ɗabbaka sunnar auren su, ko sakinsa za ta yi? A gidansa fa take, iyakaci ta yi fushi da shi duk ranar da hakan ta faru. Sai wata sabuwar sha'awar da fitina mai tsanani da bai taɓa ji ba akan Safiyan suka zo suka rinjaye duk wani tunani da self control da ya mallaka a lokacin. Ya yi ƙoƙarin ya shanye komai har su je Katsina su dawo, amma ina, al'amarin nema yake zama out of his control a cikin taxi. Ya kasa sukuni sam a zaunen da yake, sai muskutawa yake yana sake muskuta. Da ya ga haza, wato za a yi abin kunya in Safiya ta fito, sai kawai ya fita daga motar, ya fidda kayansu daga bayan motar, ya sallami mai taxi da kuɗi masu kauri, ya ce ya haƙuri sun fasa tafiyar sai wani satin ya dawo su je. Ya ɗauko kayan girkin nata ya mayar da mata su kicin ɗaya bayan ɗaya. Sofi na ɗagowa daga leƙa ƙasan kujera tana neman caja, ta ga Zayyan tsaye a bayanta kamar sojan badakare. Har sai da jikinsu ya gogu da na juna ganin ɗagowarta. Ganinsa a bayanta ya sa Safiya ta ɗan tsorata, musamman ganin yanayin sa na lokacin, sai da gabanta ya faɗi. Mummunar faɗuwa domin ta ɗauka wani abu ne ya faru a irin kallon da yake mata. Ta soma ƙoƙarin magana cikin inarta. "A Zayyan Habibi, lafiya dai ko? Ai da ka jira ni yanzu zan fito." Sauran maganar makalewa ta yi a makoshin Safiya sakamakon irin rungumar da Zayyan ya kai mata instantly. Ba shiri ta haɗiye sauran abarta domin idanun Zayyan ɗinta ta kasa ƙarasa ambatar cikakken sunansa yau saboda firgita. Sun tashi daga normal Habibi ɗinta da ta sani mai lallaɓa ta, ya fito mata a namijin zakinsa sak. Yanayinsa ya nuna muradin cikin yanayi na matsananciyar buƙatuwa yake da ita. Yanayi da ita dai ta kasa fassarawa don bata taɓa ganinsa cikin kwatankwacinsa ba. Wani yanayi ne da ko me za ta ce mai Kuma ko me za ta yi yau don son ya ɗaga mata ƙafa zuwa wani lokaci, haƙiƙa ba zai yi wani tasiri ba. A lokacin nan Zayyan ya hautsine mata, ya koma mata a namijin kure wanda ba sa ji ba sa gani a lokaci irin wannan. Ko daga yanayin hot kisses ɗinsa na yau, wanda ya sha bamban da na kullum wajen ɗaukar zafi, Sophie ta san yau dai ta ƙare mata, ƙaryarta ta ƙare a hannun ɗan mutanen Rafin Daɗi. Shi ma tasa ta ƙare, wanda hakan ya sa ta tausaya kanta da kanta tun kafin mai afkuwa ta afku. At the same time, Zayyan ya yi ƙoƙarin ɗan haɗawa da lallashinta, yana kuma bata baki da tausasan lafuza na cewa hakan ba zai cutar da ita da komai ba, duk cikin son da ya samu kansa da yi mata ne. Yana ƙoƙarin cimma burin gangar jikinsu, amma shi ma zufa yake, shi kansa baya cikin hayyacinsa, kamar wani wanda aka yi wa wahayin lallai lallai ya amshi sadakinsa a yau kuma a yanzu da farar safiya, in ba haka ba zai iya rasa ransa. A cikin kalaman shi na ranar da Safiya za ta iya tunawa, har cewa yayi ta yi masa alfarma ta ba shi dama ko da ta iya yau ce kaɗai, domin ya gwada mata girman son da yake mata a aikace. Manyan idanunsa da suka canza launi suka kuma kankance sun gama gaya mata manufarsa ta yau mai kankace, ba sauran ragayya a tsakaninsu. Ko da bai fayyace da fatar bakinsa ba, emotions ɗinsa sun gama nunawa. Jin saukar ɗumin hannayenta kan kafaɗunsa, gaba ɗaya sai ya shiga damuwa, da ƙyar ya iya cewa, "Sophie, ki yi haƙuri kin ji, ki yi min alfarmar yau kaɗai, haka rayuwar kowace mace ta gada, ba rashin so ba ne. Ba rashin tausayi ba ne, shine cikar manufar haƙiƙanin son da nake miki. Shine kuma hanyar da za ta ba mu zuri'a tsarkakakka mai albarka ni da ke. Ji nake yau in ban same ki ba mutuwa zan yi, na Safiya." Shi ma sai nasa hawayen suka ɗigo a gadon bayanta. Kalaman shi sun bata tsoro, kuma ko da a ce Zayyan bai furta hakan ba bakinsa gare ta ba, idanunsa da rawar da jikinsa ke yi wajen shige mata sun gaya mata yau mai raba ta da Habibi sai Allah kaɗai wanda ya ƙulla wannan zazzafar soyayyar. Duk wata sha'awa da ya tara ta wata da watanni, duk wani feeling da ya daɗe da zama tamkar gyambo ko tsatsa a gangar jikinsa da zuciyarsa, sai yau ya samu suke healing ɗaya da ya samu Safiya yadda yake so akan gadon aurensu. Maganganunsa na ƙarshe kafin ya maida ta cikakkiyar matarsa za ta iya tunawa shine da ya ce ta yi haƙuri, and he meant it. Ba abin da zai iya mata a lokacin bayan ban haƙurin. Zayyan ya ce ta yi haƙurin nan so ba adadi ya fi cikin carbi. Tun tana ƙirga adadin ban haƙurin har ta daina, because he cannot speak any fluent language today. Sai baragada irin wannan, "I need you badly today. I'm so so sorry, Sophie." Gaba ɗaya yau Sophie Habibi umarnin jikinsa da zuciyarsa kawai yake bi, ba abin da yake so ya yi ko ya bari. Duk wani uzuri da kau da kai da kawaici ya gama yi mata su a can baya. Ya yi mata bajinta da sadaukarwar da maza matasa kamar sa da yawa ba za su yi wa amaryarsu ba, musamman waɗanda suka aura da gumin soyayya. Dole ƙanwar naki Safiya yau ta yi saranda, ba dogon musu ta miƙa wuya ga bautar aure, bautar Ubangiji. Zayyan ya zama mijinta na haƙiƙa yau, kamar yadda ya taɓa ce mata a soron gidansu wata rana zai zama. In bata manta ba, ai dama ya taɓa ce mata ba za su dawwama haka ba tunda ba auren yaya da ƙanwa suka yi ba. Ya kuma taɓa ce mata akwai ranar da ba zai saurare ta ba, kansa kawai zai taimaka, kansa ba zai kaɗai zai tallafa a ranar. To kenan ga ranar. Ya zamanto cewa roƙonta da magiyarta na ya tausaya mata ya biyar da ita a sannu ma ya bari zuwa wani lokaci ba za su yi tasiri ba sam a tare da Habibi. Daga yadda gangar jikinsa ya so tafiyar da ita, domin ba su taimaka ba ko kankani wajen samar mata rangwame ko yaya yake daga Habibin nata. And that was how their first night happened, a very passionate one. They had a wonderful love making ever, wanda daga ranar yayi binding ɗinsu together suka zama cikakkun Zayyan da Safiya da a yau yake ba da labari. Tarihin aurensu ya fara ne daga wannan muhimmiyar ranar da ya karɓi budurcinta cikin girma da daraja, domin a ranar ne ya goge duk wani fear ɗinta akan aure, ya cire hijabin nan na kunyar Safiya da take sawa tana lulluɓe tsakaninsu. Safiya sai ta ga komai ba a yadda take zato da hasashe ba, kuma ba a yadda Anty Dije ta siffanta shi gwanin ban tsoro da saka fargaba a zuciyar amarya ba. Bata sani ba, Zayyan ya biyar da ita ne in a very gentle manner har ya samu ya gamsar da kansa, duk da irin kiɗimewa da rikicewar da ya samu kansa a lokacin na kasancewarsa virgin shi ma. Yet yana gaya wa kansa ya bi a sannu, no matter how ta wahalar da shi, kada ya yi hurting ɗinta, is her first night. He wouldn't take it as a revenge. A haka har ya samu ya karɓi abin da yake kulafucin karɓa, wanda duk wani namijin ƙwarai ke burin karɓa daga matar ƙwarai. Macen ƙwarai da ta kai mutuncinta gidan miji kaɗai za ta gane irin yanayin da suka kasance ciki a wannan muhimmiyar ranar. Don haka tafiya Rafin Daɗin da ba a yi kenan a ranar ba, a gidansu suka shiga Rafin Daɗin su sai a sati na gaba. In fact, hakan ya janyo sai da ya ƙara sati ɗaya akan hutunsa, domin satin sai ya koma na jinyar amarya Safiya da ci gaba da more roman Safiya tsagwaranta. Amarci yake ɗiba son ransa, sai da ya fanshe duka haƙurinsa, ko kuma ce satin ya zamar masa satin shahar al'asal.
Honeymoon a Larabce da kuma Turanci. A cikin kwana 7 nan, gradually dai Zayyan ya maida Safiya cikakkiyar matarsa ta sunna, wadda duk sanda ya zo da buƙatarsa, da safe ne ko da dare ko da yammaci, zai samu abin da yake so har da ƙari, a yi masa welcome wholeheartedly, babu kailula. Matsalarsa ɗaya da Safiya, ta ƙi karɓar irin suturar da yake sha'awar ganinta a ciki kullum, kuma ba ta masa irin kwalliyar daren nan ko irin dressing ɗin da yake son gani a jikinta saboda kunyarta da gidadancinta, ko mu ce saboda irin orientation ɗinta da background ɗinta. Wato hakan ya samo asali ne da irin decent upbringing ɗin da ta samu. Zai wuni yana jinyar Sophie da tarairayarta, in dare yayi kuma ya karɓa ladan jinyarsa in a loving and romantic manner. Zuwa lokacin Safiya ta ware, ta karɓi rayuwar aure ta reality, ta daina tsoron shi, tana cooperating da shi 100%. Tana kuma enjoying soyayyar kamar kowace mace, ta rungumi rayuwar auren yadda ya kamata duk wata macen ƙwarai ta yi a shekarun girman ɗiya mace. Burinta kullum kasancewa tare da Habibi, ta faranta Habibi rai. Fatanta na yanzu shine samun 'ya'ya masu irin halayensa da kamanninsa daga gare shi. A duk sanda ya buƙace ta yanzu, a take amsar gayyatar shi take, don ta gane wuyar sha'anin ashe ashe ba ta kisa, shu'umancin Anty Dije ne. Tafiyarsu zuwa Katsina sai a sati na gaba ta yiwu, ya zamanto cewa sati 4 cif kenan rabon Zayyan da gidansu, wato tun bayan tarewar Safiya, sai dai koyaushe ba sa rabo da waya shi da baba da mama da 'yan uwansa. Abin da bai sani ba, ashe hakan da ya wato kwashe sati 4 cir bai zo gida ba, ya yi ma mama Fati ciwo, ya kuma fusata ta, don sanin kowa ne mama ta ƙwallafa rai akan Zayyan. Ba ta maraba da duk abin da zai canza mata shi ko ya canza tsarin rayuwar shi ta baya wajen kulawa da su, kasancewarsa ɗa namiji ƙwal da take so fiye da sauran yaranta. Ta dai tsaya ta ga iya gudun ruwansu shi da matar tasa, na sai yaushe zai zo inda take saboda ya yi aure. Mama ta kasa yin uzuri akan hakan, har ranar take ce ma yaya Zubaida cikin damuwa. Ranar Zubaida ta zo mata yini kamar yadda ta saba zuwa gida ta wuni duk sati. "Zubaida, ko kin fahimci baffana mace ta janye mishi tun ba a je ko ina ba ta janye min shi?" Zubaida ta yi dariya kaɗan ta ce, "Kai habawa mama, har yaushe aka yi daren da garin zai waye? Ki bar shi na ɗan lokaci ne, giyar amarci ke kwasar shi. In ƙwannafi ya kwanta, kanwa ta bar ta kar tsami, za ki gan shi ne da ƙafafunsa. Amarya ko ta buzuzu ce sai an yi ɗokin ta mama." Mama ta ce, "Um kawai." Dan ba ta so zancen ya yi nisa ya ƙara janyo mata ɓacin zuciya. Wannan ita ce haɗuwar farko tsakanin Sophie da surukarta Mama Fatu, haɗuwa ta zahiri, saboda a hoto kawai mama ta taɓa ganin Safiya, sai ko yau da ta ganta a gabanta kuma a ɗakinta. Nan Safiya ta ga inda Zayyan ya ɗebo ruwan kyawunsa na Rumawa, bai baro mama a komai ba, Hatun na makarantar kwana, haka su Zahra suna jami'a. Cikin sa'a daga mama har baba suka samu a gidan, dattijan suna shan hutun ƙarshen mako yadda suka saba. Baba Bello da 'yar lelansa Hajiya Fatima, in ji 'ya'yanta, mama shalelan baba. Kasancewar Asabar ce, baba yana gida bai fita ba, Zayyan ne a gaba, Safiya na biye da shi a baya. Yayi sallama suka shiga ƙasaitaccen falon mama. Mama da ke hakimce cikin kujerar falon ta sha ado da Swiss lace ɗan gaske ruwan zuma. Kwalliyar ta musamman ce yau ta ƙarshen mako, kasancewar baba na gida yau ya ce ba inda za shi. Kai in ka ganta a lokacin tamkar hakimar Rafin Daɗi. Tana jiran baba ya gama wayar da yake yi ta yi masa ƙorafin Zayyan har yau bai zo ba tun tarewar amaryarsa. Yanzu ita da shi sai dai waya, yana faman bata uzuri na zai zo zai zo, sai kuma katsahan ta ji sallamarsa. Mama ta amsa sallamarsa ciki ciki don ta ɗau muryarsa tun daga waje. Yana shigowa ta ce cikin nuna mamaki, "Muryar wa nake ji mai kama da ta baffana? Halan ka yi ɓatan kai ne yau baffa?" Wataƙila saboda haushin Zayyan ya yi sati 4 bai zo ba shi yasa mama ta kasa yi wa Safiya kallon kirki. Duk wani ɗan canji yanzu ta ce wa kanta sai tana kula don kada ɗiyar alaramma ta janye mata shi da laƙaninsu da tofinsu na 'ya'yan alarammomi. Shi ɗaya jal ɗin da Allah ya bata a matsayin namiji cikin 'ya'yanta mata kenan, bata wasa da lamarinsa. Ba za ta bar wa wata mace kuma 'yar talakawa da ta zo daga sama ta yi yadda ta ga dama da rayuwar shi ba. Idon mama ya koma kan amarya Safiya, duk inda Zayyan ya cire ƙafa nan take mayar da tata a falon, cikin yanayi na nuna baƙunta da surukuta. To da yake mama bata zaci zuwanta a lokacin ba, yasa ta binta da kallo tana shigowa, da takunta na nutsuwa kanta a ƙasa. Ta lura wani kallon ƙurilla maman Zayyan take mata. Mama ta tsaye da idonta a kanta tana kallon hijabi ɗin Zayyan ɗinta, wato Safiya Usman Ɗandume. Tun daga kallo na farko ta hango macen ƙwarai, amma son zuciya da lulluɓe ta da ƙyashin kasancewa ta ɗiyar talakawa yasa ta ji kawai daga gani na farko Safiya bata yi mata ba, kamar yadda tun farkon fara zancen aurenta ma zancen bai mata ba. Abun mamaki, mama ta kasa ɓoye haka akan fuskarta, don sai ya matsa fuska take kamar ta ga abun kyama. Kwarjinin Safiya irin na cikar tarbiyya da riko da addini ya so ya ɗan rikita mama, wadda a baya take mata kallon raini tun kafin ta ganta. Just because an ce diyar alaramma ce, sai ba haka ta tsammaci ganinta ba, wato dai ya zama cewa Safiya ɗin ganinta ya fi jinta.
Ta so ganin ta typical baƙauyiyar Ɗandume, yadda za ta ji daɗin raina mata wayo, amma ina, wane mutum? Safiya dai girman ƙauye ce amma ba ta da ruwan ƙauyawa. Sannan ta wuce ido ya kalla ya raina, domin Safiya ta sha rubutun kwarjini a gidansu ta ƙoshi. Ashe ba duka mazauna ƙauye ke da appearance na ƙauyawa ba, in ji mama. Sai ta fi mata kama da kalar matan manya, ba yara 'yan makaranta irin ɗanta Zayyan ba. She is looking extremely classy a cikin hijabin. Mata irin Safiya ba su da yawa a arewa.